يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Alkhairi. A gurguje, bisa ga yanayin yadda lokaci ya tafi, an rubuta tambayoyi da dama, amma bisa ga yanayin lokaci za a ɗan abun da ya sawwaka za a duba guda ɗaya ko zuwa biyu hakan nan. Bisa ga haka, malam, mai tambaya na farko ta ce, malam, duk matan da ta yi zina ta haifi ɗan zina, bayan wannan ɗan zinan, shin gaskiya ne aka ce duk 'ya'yan da ta haihu bayan ɗan zina babu tausayi a tsakanin wayannan 'ya'yan, kuma babu rahama a tsakanin su? Shin malam, gaskiya ne aka ce zina yana kawo haka? Tambaya na farko.
So wannan dai ba wai shari'a ne ta zo da shi ba, saboda haka ba za a ce haka abun yake ba. Idan dai wanda ta yi zinan nan ta tuba, ai Ubangiji Ta'ala yana yafe wa dukkan wanda ya laifi. At-taubatu tahdimu ma kana qablaha. Tuba tana rusa duk abun da aka yi kafin ta. Saboda haka Allah zai yafe mata in ta tuba, kuma ƴaƴanta na gaba ba zai hana su yi albarka ba. Shi ma wannan yaron ba laifinsa ba ne, zai iya zama mai albarka. Da aka ce ɗan shege, ai ba shine shege ba. Saboda haka zai iya zama mai albarka shi ma. Saboda haka ballantana ƴaƴanta da za su zo a nan gaba. Saboda haka sai dai wata mata ne watakila Allah ya jarrabe ta, ta haifi ɗan shege, ƴaƴanta da suka biyo baya ya zama babu jituwa a tsakaninsu.
Jazakumullahu khairan. Malam, mai tambaya na gaba yake cewa, malam, shin mutum zai iya tawassali da cefenen da yake ciyar da matarsa?
A zai iya yi, in dai tsakani da Allah yake zai yi, domin ai aikin alkhairi ne. Mun karanta manzo sama ya ce in dai kayi wannan za a rubuta maka lada. Saboda haka duk wannan aiki ne na alkhairi wanda za ka iya tawassuli da shi.
Alhamdulillah. Tambaya na ƙarshe shine, assalamu alaikum malam, barka da zuwa. Tambaya na nan shine, ganin yadda matayenmu suke ko in ko da riƙon aure, menene halaccin mu ƙara aure da Kirista?
To, amma cewa ko oho, yanzu kaman kana son ka ce Kirista an fi zaman lafiya da su fiye da musulmi kenan. In haka ne kai kuskure. Domin muna ganin waɗanda ba musulman ba da suke dakuwa da mazajensu doke-doke, saboda babu saki masu. In ka auri mace ɗaya ba saki, duk rigima kawai dai a dinga naushe-naushe kawai ana ashar kuma a ci gaba da zama haka. To ka zo ka ce mace mai imani, ka zo ka ce ita ba a tana da matsala, Kirista ita ce ba ta da matsala. In ka faɗi haka ba za mu yadda da wannan ba. Amma ya halatta a auri Kirista, ya halatta. Allah Ta'ala ne ya ce, "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba." Allah ya halatta a ciyan kansu kuma ya halatta a auri matansu, halal ne. Amma a babin shawara da za ka zo ka nemi shawara ta, ga wata nitsetsiya Kirista, ga wata musulma kuma mai tarbiya, wace zan aura? Sai in ce ka auri musulma. Ka auri musulma. Da yin musulma tana da imani da annabinka, kuma ta yi imani da Allah, ba za ta ce Allah uku ba ne, ba za ta kuma zagi annabinka ba. To amma ka je ka ɗebo Kirista ta je coci za ta ce Allah uku ne, kuma manzo sama bai da daraja a wajenta. Kaga a babin shawara sai a ce ka je ka auri musulma yafi. A musulman ma ka nemi mai tarbiya. Amma in mutum ya je ya auri Kirista ko ba za ka ce masa haramun yake aikatawa ba. Na'am.
To, alhamdulillah. Insha Allah za mu gabatar da mic namu zuwa ga babban malaminmu Dr. Salih Ishaq, zai yi godiya, sannan kuma a madadin sauran dukkan malaman jihar Taraba zai yi godiya zuwa ga babban bako malami.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A taƙaice muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta mu da babban malaminmu, kuma alhamdulillah, irina irina tsofin ɗalibansa, na san mun fi amfanuwa da abin da muka saurara a nan sama da sauran mutane, saboda ilimi ne wanda yake mai ɗimbin yawa. Malam ya tattara ya tanada shi a cikin wani ɗan ƙaramin lokaci, wanda insha Allah za mu je mu faɗaɗa mu ma mu ci gaba da da'awa a kai. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarsa da shi da waɗanda suka zo tare da abokina Arama gashi a gefe, da zan so ya ɗan karanta mana Qur'ani a nan. Yawwa.
Yawwa, ya karanta mana Alkur'ani mai girma. Shi ma babban ɗalibi ne na jami'a kuma yana tare da malam. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ba malam tsawon rai da cikakken lafiya da ƙarfin jiki domin ya ci gaba da wannan da'awa da kuma aiki da dama a kansa ya tashi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu gabatar da mic namu zuwa ga babanmu, mahaifinmu, wanda zai kasance zai yi jawabin godiya ga bakin da aka yi da dukkan wayanda suka halatta a wuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. A maimakon iyalan Baba Tatu, muna miƙa godiya ga dukkan jama'an da aka gayyace su zuwa wannan walima suka ansa suka zo, musamman babban malaminmu Dokto da ya bar Yola ya taho nan ya ansa wannan walima. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsa da shauran jama'a baki ɗaya. Yanda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu Taraba da kuma Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje akwai wato a madadin ango Malam Abdurrahman Bello ya zo a gurguje. Daga nan kuma insha Allah Alaramma zai rufe mana karatu da kira'a. Sannan kuma insha Allah kada mu manta akwai muhadara da za a yi mubasharatan bayan sallan wato mangariba a masa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.